Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Abubuwan da mata za su sha domin samun dawwammamiyar ni'ima a jikinsu. Yawancin mata rashin kula da kai da rashin sanin irin abubuwan da ya kamata su dinga ci domin samun dawwammamiyar ni'ima a jikinsu don samun gamsuwar kawunansu da jin daɗin mazajensu shi ke haifar musu da matsalar ɗaukewar ni'ima da kuma ɗaukewar sha'awa. Wasu kuma sukan kamu da toilet infection ne saboda rashin tsaftar banɗaki, wasu ba sa taɓa kula da gyaran banɗakinsu, wasu kuma sukan ɗauka a banɗakin haɗaka inda jama'a suka yi yawa. Abubuwan da ya kamata mata ku dinga ci domin samun ƙaruwar ni'imar jikinku da jin daɗin mazajenku su ne kamar haka. Na farko, ruwan kankana, ayaba. Ki samu ayaba manya kamar guda uku, kankana kamar rabi da kuma tufa, ki haɗa ki markaɗa, ki zuba madarar ruwa gwangwani ɗaya, zuma yadda kike so, ki sa ƙanƙara ya yi sanyi. Ku sha kamar juice ke da maigidan naki, yana ƙarin ni'ima da kaurin maniyyi. Na biyu, ruwan tumatir. Ki markaɗa tumatir biyu, ki zuba ruwan a cikin ƙwai guda uku, ki sa magi da albasa ki soya, ya yi ruwa-ruwa sannan sai ki ci. Shi ma yana saukar da ni'ima sosai da saka jin daɗin auratayya, sannan hakan yana saka gogewar fata. Na uku, ruwan kwakwa. Ki fasa kwakwarki, ki tsiyaye ruwan cikin kwakwar, sannan ki ɓare baƙin ɓawon kwakwar, ki goga kwakwar da gireta, sannan ki markaɗa a blender, sai ki zuba ruwa a kan markaɗaɗɗiyar kwakwar, ki tace ruwan ki fidda dusar. Dama kin riga kin ɓare dabinonki, sannan kuma cikin gwangwanin madarar ruwa guda ɗaya, ki jiƙa dabinon ya yi laushi, sai ki markaɗa ya yi laushi sosai, sai ki zuba a kan ruwan kwakwar, sannan ki zuba ruwan da kika fasa kwakwar ya zubo a ciki. Ki zuba zuma da garin madara cokali 3 a ciki, ki juya sosai. Ki saka a firinji ya yi sanyi ko ki saka ƙanƙara. Idan ba kya son sanyi sai ki sha a haka. Ki yini kina sha, kar ki bar shi ya kwana. Zundum. Ba zan ce komai ba sai kin gwada kawai, uwargida za ki ban labari. Na huɗu kuma shi ne ruwan zogale. Amfanin ruwan zogale ba zai lissafu ba a maganin cututtukan da yake yi mana a jikinmu, amma zan yi bayanin amfaninsa a ɓangaren ƙarin ni'ima a jikinmu ne kawai. Ki tsinke zogale ki wanke ki tafasa sosai, ki tace ruwan zogalen, ki zuba kanumfari da citta ki tafasa. Sai ki sauke ki dinga kurɓa da zafinsa kamar shayi. Yana gyara jiki ya saukar da ni'ima sosai. Yana ƙara wa mace kuzari a jikinta sosai. Sannan yana ƙara wa mace juriya wajen saduwa. Ki tsinke zogale ki wanke ki markaɗa ganyen a blender ko ki mutsutsuke da hannunki. Ki ƙara ruwa a kai ki tace ki matse dusar. Ki zuba madarar ruwa gwangwani ɗaya a cikin ruwan zogalen. Ki sa zuma ta ji sosai, ki juya ya haɗu ki dinga sha. Gaskiya ba shi da daɗin sha, sai dai akwai shi da aiki. Ni'ima lutsutsu, domin duk bushewar gabanki da rashin ni'imarki sai ni'ima ta zo, kuma yana sa jin daɗi sosai. A nan ganyen zogalen da kika tafasa sai ki zuba a faranti ki yanka tumatir manya guda uku, ki yanka gurji babba guda ɗaya, ki saka magi, gishiri kaɗan, mai kuma kaɗan. Kar ki sa ƙuli-ƙuli, zai iya yi miki maganin basir da cikowar gaba, zai ƙara miki ni'ima da ɗanɗano gurin maigida. Na shida kuma shi ne ruwan dabino. Ki ɓare dabinonki rabin kwano, ki jiƙa da ruwa, idan ya yi lugub sai ki markaɗa a blender. Za ki gan shi da kauri kirtif, sai ki ajiye a firijinki. Duk sanda za ki sha sai ki ɗebi cokali 2 ki zuba a kofi, ki juya madarar ruwa gwangwani ɗaya, ki sa garin minanas ƙaramin cokali ki juya sosai.
Idan ya yi kauri da yawa, ki ƙara ruwa kaɗan ki kuma juyawa, ki shanye duka. Bayan awa 3 da shanki, za ki tsinci kanki cikin wani yanayi na lutsutsu da son kasancewa da maigidanki. Za ki ji daɗin da kika daɗe ba ki ji ba, maigida kuwa zai gamsu da ke sosai. Na shida kuma shi ne ruwan rake. Ki ɓare rakenki, ki yanka gutsu-gutsu, ki daka a turmi ko ki markaɗa a blender. Kina yi kina ƙara ruwa a dusar raken kina matsewa. Idan kin samu ruwan rake kamar cikin jug ɗaya, sai ki samu ruwan tafasasshen ɓaure jug ɗaya da alewar mata da aka tafasa su guri guda aka tace su su ma a jug ɗaya. Sai ki zuba wannan ruwayen naki a wuta, ki zuba zuma kofi ɗaya, ki yi ta dafawa har sai ruwan ya ƙone ya zama kamar cikin jug ɗaya, sai ki sauke. Amma za ki sa kanumfari da kayan ƙamshi a dahuwar. Idan ya huce, sai ki juye a abu mai kyau, ba zai lalace ba. Kullum ki sha ludayi ɗaya, zai ratsa jikinki, ki samu dawwammamiyar ni'ima. Maigida zai dinga jin daɗinki yana gamsuwa da ke sosai. Tsimin rake kenan. Ku tura wannan bidiyon domin sauran al'umma mata su amfana. Allah ya sa mu dace, amin.